Ma agana ankum jam'ukum, gayyarku da abin da kuka tara bai amfane ku ba. Wa ma kuntum tastakbirun, kuma girman kai da kuka yi bai amfane ku ba. Yan Araf da su gaya ma yan wuta, ka tara dukiya irin na duniya, ka tara jama'a irin na duniya, ka tara duk abin da za ka tara, ga 'ya'ya, ga gidaje, ga kaddarori, ga komai. Za su ce wannan abin da ka taran bai amfanar muku da komai ba. Duk wannan abin da kaga ana tarawa a duniya, malam, kayi farar dabara shine ka yi amfani da shi ya amfane ka a lahira. Amma in dai ka tara a duniya ne don ka more shi a duniya, to baka more ba, baka more ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyakar abin da mutum zai more a dukiyarsa, abin da ya ci ya cinye. Idan ka sa plate na abinci a gaban ka ka cinye, annabi ya ce a dukiyar ka ka mora. In ka sa tufa ka kashe, annabi ya ce ka mora. In ka yi sadaka, annabi ya ce ka mora. Duk abin da ba wannan ba, annabi ya ce na 'yan dako ne. Haka ne, na 'yan dako ne. Shi yasa wani hadisi annabi yake cewa kun fi damuwa da dukiyar magada akan dukiyarku. Sabai suka ce, ya za mu fi damuwa da dukiyar magada akan namu? Annabi ya ce wadda kuka gabatar shine naku, wadda yake ajiyar nan na magada ne. Kuma waɗanda suke tara dukiya a ramma, inda sun san rigimar da ake ciki game da barin dukiya a baya, to da sun taƙaita ma kansu. Kullum a cikin waɗannan rigingimun ake. Daga inda uba ya mutu ya bar dukiya, to illa man rahimallahu, kawai sai waɗanda Allah ya magam dakatar. Akwai wadda ya mutu ya bar miliyoyin da su kansu iyalansu sun yi mamakin wannan dukiyan. Duk wadda ya san shi ya an san mai kuɗi ne, amma ba a taɓa tsammanin kuɗin ya kai haka ba. Aminai da abokan arziki suka ba su shawara a lokacin ana gina wani masallaci, ana gina wani masallaci, cewa to su mai sadakatu jariya, a sa wani abu a cikin aikin masallacin. Idan suka ɗau nauyin gina masallacin duka, dukiyar bata san ma an yi ba. Sai suka ɗauki 250,000 suka bayar. To banda kuma rigingimu, banda kuma rigingimu. Ba laifi ba ne mutum ya bar ma 'ya'yansa dukiya, haka annabi ya ce. Ka bar 'ya'yanka a cikin wadata, ba su yawo suna roƙo, annabi ya ce ya fi maka alkhairi. So amma kuma a yi lissafi, haka ne ko? Wani dattijo ya yi farar dabara, yana da irin gida a gefen nan, 'ya'yansa suna kwana. Sai aka zo aka ce mishi fa yaran nan 'yan mata suke shiga da shi cikin gidan nan. 'Yan mata? Eh. Ya fake su, ya ga 'yan mata suna shiga gidan, sai ya sa gidan a kasuwa ya sayar. Ya ce to gidan da ina da rai ma ana kawo karuwai, in na mutu kan me ya saura? Ya zama kulob. Haka ne. To alal akalli dai, wai maganan da ake, Malam Muhammad, ko da a ce za ka bar musu, to me zai hana kuma ka gina lahirarka? Ga talakawa a halin kakani kayi, duk wadda ka ciyar da shi a irin wannan lokaci, ciyarwa ne mafi tsada. Ka duba marayu, sai kana hidimar marayu zaka san halin da ake ciki. Duk yadda ka ji mutum yana koda wahalan da ake ciki, zaka samu shi fa yanzu yana kukan ya san inda zai je ya fafutuko ya kai wa 'ya'yansa. To wannan matsalan da ake ciki, wadda ubansu ya mutu, su yara su rayu. Su fa masu 'ya'yan ne yau suke kuka. Duk wadda ka ji shi a rediyo ko a majalisi yana kokawa, shi fa yana raye ne. To ina wadda kuma yau rayuwar da ake ciki ubansu ya mutu? Irin waɗannan suna nan, ga ayyukan alkhairi, ga abubuwa da dama. To alal akalli ka yi amfani da dukiyarka don tara lahirarka. In ka yi, ka yi wa kanka. Jama'a mun fahimta? Wanada ashabul a'rafi rijalan.
Ma'abuta A'raf, 'yan la'arafi, da su kirayi waɗansu mutane, ya'rifunahum bisimahum, wadda duka su ma sun san su da alamominsu. Qalu, da su ce, ma agna ankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun, bai amfane ku ba abin da kuka tara da kuma girman kai da kuka yi a rayuwar duniya. Duk girman kanka ai iya a duniya ne, zaka je lahira kamar wani girman kai ne? To girman kanku bai amfane ku ba a duniya, girman kanku bai amfane ku ba a lahira. Kullum ina maimaita muku, wai in irin masu wannan girman kan, don girman kai ne, wai yana zaune a falo bayi so wani ma ya zauna akan kujera, kai ka rasa me zai cutar da shi, wai kowa ya zauna a ƙasa, shi yana kan kujera. To shine mene? Shine mene? Kaga kenan su kujerun na abokansa ne, na wadda duk wani kaskantacce a gunsa in ya zo bai zai zauna akan kujera ba. A ha'ula alladhina aqsamtum la yanaluhumullahu bi rahma, za su ce yanzu waɗannan su ne kuka dinga rantsewa da Allah a duniya, la yanaluhumullahu bi rahma, Allah bai zai riskar da rahamarsa gare su ba. A duniya kun ce babu, a aikin banza suke yi, babu ma maganan wani addini, babu maganan aljanna, kuna musu kallon batattu ne, kuna ganin aikin banza suke yi, imani da suka yi ba ku ganin aiki ne da zai riskar da su zuwa ga rahamar Allah. A haula alladhina aqsamtum, yanzu waɗannan ina su ne waɗanda kuka dinga rantsewa da Allah, la yanaluhumullahu bi rahama, Allah ba zai riskar da su da rahamarsa ba. Allah sai ce udkhulul janna, yan Araf kuma ku wuce ku shiga aljanna. Kuma ku wuce ku shiga aljanna, ba case close ba. Udkhulul janna la khawfun alaikum wala antum tahzanun, babu wani tsoro gare ku kuma babu wani bakin ciki. Saboda haka su ma sun zama yan aljanna, sun zama yan aljanna. Saboda haka yanzu ɓangare biyu ne, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Daga 'yan wuta sai 'yan aljanna. To saƙon da yake cikin waɗannan ayoyi shine duk abin da muka ambata ɗin nan, su wannan da suke wutan ba a lahira suka yi laifi wa Allah ba, a duniya suka yi. Waɗannan da suka shiga aljannan ba a lahira suka je suka yi aikin ba, a nan duniya suka yi. Saboda haka idan kana sara ka dinga duba bakin gatarinka. Yawa, kana wuni a ofis, kana wuni a kasuwa, kana wuni a gun sana'arka, kana wuni a gonanka, kana wuni, to ka dinga fa duba wancan layin yana kawo wuta. Haka ne ko ba haka ba? Ka dinga duba wancan layin yana kawo wuta. Kar ka damu da wannan layin shi kadai, ka dinga duba wancan ma. Allah ya sa muna da rabo ranar alkiyama. To jama'a, sai mu kwana a nan. Na ga su mala da sun tsatsaya.